إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولما جفني
الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، الفاتح الخاتم الهادي الناصري، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، hadaran babban shehinmu, babban jagora, Allah ya kara masa rahma, wanda muke wannan zawiya na al-Imam al-Fazazi, da kuma manya-manyan shehunan da suke wannan wajen, tun daga kan khalifa, tun daga kan shi khalifa da khalifa da kuma shehunai da mukaddamai baki ɗaya, da kuma tawaganmu ga baki ɗaya wanda muke wannan filin domin gabatar da karatu akan martaban shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda ya fara buɗe wannan waje, Imam Munir Sheikh Adam Koza, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga kuma a kusa da shi akwai zakin faida Sheikh Abdul Fathi, sannan kuma akwai Imam Sheikh Mustapha Adinga Al-Kusawi, da dukkanin manyan malamai, musamman shi a Dr. Habib da yake gabatarwa. To ina mai bada uzuri, wannan waje ne da ya ɗinke da masoya Annabi Muhammadu, Muhammadawa, masoya manzan Allah. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A alal haƙiƙa yau rana ne da muke cikin farin ciki da murna, musamman a wannan waje, a wannan zawiya, a wannan birni Sokoto, birnin Shehu. Wannan wato kirari in na ji an yi yana min daɗi. Wani daga cikin wato salafawa wanda yana kyautata min mu'amala sosai, ɗazu da ya kira ni sai ke ce mini, wane kun zo birninmu? Na ce ba birnin ku muka zo ba, mun zo birninmu ne, birnin Shehu. Da yawa ƴan uwa da yawa ba san waye ne Sidi Abdulkadir Jilani ba, saboda ba san wane ne Shehu Usman bin Fodiyo ba. Wannan yasa a Sokoto suke zuwa suke ɗigyalgyal. Muhammadawa suna zaune ana so a juya musu haƙiƙanin tarihinsu, wanda Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu ko littafinsa da ake ta yawo ake ce Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, sai da ya buɗe babi guda yayi akan menene tasawuf, kuma sai da ya cika littafin da faɗin Allah ka sa mu dace da sunnar Annabi Muhammadu albarkacin darajar Annabi Muhammadu. Duk babi da haka yake rufewa, bijahihi indaka, bijahihi indaka. Amma yau kuma an cika gari da kafirta masu roƙon Allah da darajar manzan Allah, an cika gari da ihu da kirari. Saboda me yasa? Ana so a ƙwace muku abubuwan da ke hannayenku, wanda yake daga cikin wajibcin kiran matasa su koma makaranta, a koma yin karatu domin a raya trust da aka bar mana. Allah ya saka musu da alkhairi.
Duba da cewa wannan zawiya waje ne da ake shan yaban Annabi Muhammad, musamman littafin nan na al-Imam al-Fazazi, wanda yana gaya mana a cikin baitotinsa masu daɗi, yana cewa sabauta ila duniya wa zullubi la yasbu wa gharraka min hasal mubadiluha harbu fazarha wa sharrik la yuqirru bika al-garbu liyasriba nurun lin nubuwwati la yakhbu tasharaka fi idrakihi at-tarf wal qalb. Yana cewa wato ka karkata zuwa ga labarun duniya da neman duniya, amma wasu lubbi duk mai hankali la yasbu, bayan da za a iya karkata ya ba da tunaninsa wajen tunanin duniya, lahira zuwa wajen Annabi Muhammad ake dubawa. Wa garraka min hasalmu, yau zaman da ake na jin daɗi da nishaɗi ya ruɗe ku har an manta da komai, labarin tsere ake wajen neman duniya, wannan yana neman kaza, wannan na neman kaza, bayan kuma haka ba ne ba. Duk da cewa ku yi haƙuri, Bauchi ma Bauchin Shehu ne. Dama Sarkin Bauchi shine sarkin yaƙin sarkin Sokoto, Sarki Yakubu ko? To Allah subhanahu wataala ya sa wannan wato kadarkon yaƙin da ita muka shigo wannan gari. Duk wanda muka ga baya aikin shehun za mu bi mu kare shi da dalilai, albarkacin Annabi Muhammadu, albarkar Alqur'ani. Hakika tattaunawar mu da hirar mu hira ne a cikin janabi mai tsarki, janabin maza Allah. Kuma Sheikh Munir ya gabatar da maudu'i akan wato yin ladabi a hadaran Annabi Muhammadu, wanda wannan maudu'i ne in dukkan malaman da suke nan za su bashi bayani ba za su bashi hakkinsa ba. Abin da ya sa wajibin halitta shine dama su yi ladabi a cikin hadaran Annabi Muhammad. Allah subhanahu wata'ala ya koya mana abubuwa da yawa, amma a hadaran manzon Allah bai mana iyaka ba, kawai cewa yayi duk abin da zaka iya don girmama annabi kai kawai. Ko menene da aka zo sallah an ce kai raka'a uku, an ce kai raka'a biyu, an ce kai raka'a huɗu. Da aka zo azumi an ce kai kwana 30, zakka ga adadin da ake so, hajji ga adadin da ake so, sai shekara da ka aikin hajji. Amma a hidima wa manzan Allah da girma Annabi Muhammadu, kawai abin da ake so har sai ka ga ba kai a cikin hidiman Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Abin da ake so ka hidiman manzan Allah kawai a ga tsaban girmama annabi, ba a ganin alaman ka a cikin tafiyar. Kamar yadda muka ji labarin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To haka duk sahabin da za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya, za mu ga hidimansu ga annabi da ladabinsu a hadarin manzon Allah, ba su jiran sai Allah ya ce. Duk abin da za ka yi in ka san wannan girmama annabi ne, kada ka jira wai wani ya ce maka ka kawo hujja. Domin duk sahabbai in ka bibiye su zaka ga abin da suke ba aya ba ne a cikin sa in dai girmama annabi Muhammadu. A ayan da ta ishe su shine faɗin Allah da yake faɗin cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wannan ayan Allah ya ce mun turo annabi ne, bayan mun turo shi shahidan, wannan sababin annabi ne, mubashiran nadhiran, amma kuma menene yasa muka turo shi? Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi. Na farko ayi imani da annabi Muhammad. Sai Allah ya ce wa tu'azziruhu, ku girmama manzan Allah. A wani kira'an kuma wa tu'azzizuhu, ku azuzuta shi. Wa tuwaqqiruhu, ku ji girman annabi. Jin girman annabi kawai kai kana jin wani irin nauyi a tare da kai, wannan nauyin na annabi Muhammadu. Ka ji duk yanda za ka yi wani abu kana jin motsin manzan Allah a tare da kai. Tukun Allah ya ce wa tusabbihu bukratan wa asila. Wannan wani karatu ne wanda sai in an zo ake buɗe ta. Kamar yadda an ce akwai mahajubai, to akwai wanda kuma suna gani da idan ciki. To wannan su za su fahimci Allah yana bayani ne wato sabbihu a makami ne na wahidiyya da ahadiyya na manhajaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To a nan idan mun duba ƴan uwa, za mu gani yaya sahabbai suke ladabi a hadaran Annabi. Mun ji labarin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da irin abin da ya da hidiman da ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da za mu ɗauko Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari, za mu ga lokacin da manzon Allah ya hijira, kamar yadda Sheikh Munir ya kawo karatu, da ya gangaro hijira, da annabi ya zo hijira, ya yi rayuwa da Sayyidina Abubakar, wanda wasu kwanaki ne labarin kawai Ladduban da sai na Abubakar ya ajiye a wannan hijiran da annabi shi kadai ya ishi mutum ya rayu da girmama annabi Muhammad har ya koma ga Allah. Domin tun a lokacin da ya zo hidima yake wa manzan Allah, amma shi yake neman alfarman hidima. Nan da ka gane kar ka ga kayi wa annabi hidima, yau da zaka tara duk garin nan, duk garin nan ka yi ma kowa gida ka ce dan annabi, ka yi ma kowa aikin haji ka ce dan annabi, ka ɗau rayuwar kowa dan annabi, wanda zai mutu ma ka ce a fasa kuma ya fasu ɗin dan annabi, to ba ka yi komai wa manzan Allah ba. A'a, he kuma ka dawo ka tsuguna kana cewa ya hadaran annabi ina neman alfarma a karɓa, domin ba dole ba ne in kai Allah ya karɓa. Saboda Allah a fannin hidima annabi shi ya fara shiga gaba. Kaga duk wanda ya zo baya baya ya zo. Shi yasa Allah ya fara hidima mafi girma shine salati da kusanci. Sai Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Sai da Allah ya fara kawo kanshi tukun da zai gayyata bai gayyato kowa da kowa ba, sai ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani ku nake gayyata. Zaka iya kai ta yin hidiman in Allah bai karɓa ba sai a ce hadaran bata ga dama ba. Shi yasa ba ta karɓan abu kasanta sai abu mai tsarki. To sai na Abubakar radiyallahu anhu a irin hidiman da yawa annabi din, lokacin da za su shigo garin Madina, bayan sun taho sahabbai 500 suka je suka tare manzon Allah. Manzon Allah bayan ya zauna a yadda zai zauna kafin annabi ya shigo gari, kafin ya shigo sayyidina Anas ibn Malik yake cewa duk garin Madina sun fito, kaf garin Madina. Bayan sun fito har mata sun fito sun hau katangan gidaje, har matan aure. Yanda idan mun fito muzahara za ku ga kowa da gungunsu, maza daban, mata daban, manya daban, yara daban, haka duk garin Madina suka fito. Kuma ranan yayi daidai da 12 ga watan Rabiul Awwal. Manzon Allah ya shigo garin Madina. Da annabi ya shigo garin Madina, tun daga kan hanya mutum 500 ne suka taro shi. Yana shigowa kuma duk gari kuma sai ta kaure. Sai aka samu manyan mazaje suna tafiya suna Allahu Akbar ja'a Muhammad, Allahu Akbar ja'a Rasulullah, Allahu Akbar ja'a Muhammad, Allahu Akbar ja'a Rasulullah. Wa'innan da suka taho manyan mazaje ne suna yawo. Sannan bayan an same su aka samu irin matasa da 'yan mata su kuma suna yawo suna alhal badru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'i ayyuhal mab'uth fina ji'ta bil amri al muba'i ji'ta sharrafta al madina marhaban ya khayra da'i. Wannan su kuma suna yi, sai kuma ga 'yan mata kuma again su kuma suna bin manzon Allah suna cewa nahnu jiwarin min bani najjari ya habbaza muhammadin min jari fa habbaza bi sayyidil muhtari fa habbaza bi sayyidil adnani. Suna bin annabi suna rera masa. Manzon Allah ya je ya kalle su yaga 'yan mata ne suke yi wa annabi wannan waƙa, suna cewa farin ciki da murna da zuwanka ya sayyidina rasulullahi, dama kai danginmu ne, madalla da isowanka kaza kaza, suna ga annabi, amma mu 'yan mata ne na banin najjar, muna son ka ya rasulullah. Annabi sai ya kalle su cikin kallo na kamala da jamala. Manzo Allah ya ce atuhibbnani, kuna bina kuna rera min yabo, so na kuke? Suka ce ya rasulullahi muna son ka ne. Annabi ya ce Allah ma ya shaida ni ina son ku. Amma a yanzu zaka ga wa'inda suke da awar sunna sai su ce wai in sun ga mata suna murna da annabi sai su ce musu karuwai. Abin sai ya ci maka ka yi mamaki. Dukkanin abin da ake magana mu ba ma kira akan cewa a maulidi a haɗa maza da mata. Mu da ma ba a san mu da taron maza da mata ba. Amma wani ibada ne Allah ya ce a cire mata a ciki? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal har zaka je wa zakirin Allah kafiran zakirati. Kuma mu irin tsarin da Allah ya mana, mu a tarurrukan mu mukan saka maza ne su zama suna sa ido dan kar matan sai abin da ba daidai ba. Ko kuma duk kuma su kuke a daki, ba haka ba ne? Nawa ne kadiyar da suka faru? Ai ku Sokoto ba da ba ku labari ba, ko da ba ku labari? Kadiya nawa ne suka faru da sunan rukiya? An je ana rukiya ana rukiya so nawa? Amma mu a filin maulidi, in ka ganni a filin maulidi kar ka yi mamaki ka ganni tare da mata. In ka duba hala mata ta ce, in ka duba hala ƴaƴana ne, in ka duba hala ƙannena ne. Amma idan ka ga ana yin alfahasha a maulidi, irin wanda ga suna yawo karfar katar, da yawan su makiya maulidi ne. Turo su ake a ce ku zo ku ɓata taron.
Wasu kuma ba lallai makiya maulidin ba ne, musulunci ma ba san su suke ba. Nawa ne kiristoci suna shigowa, kuma mu saboda zaman lafiya ba za mu kore su ba. Nawa ne masallatan da kiristoci ne suka gina kuma an karɓa aka ce sunna sunna, ƙoƙon kuɗi ne aka karɓa. Saka kar ku yi mamaki in kirista suka zo suka same ku suka ce ran maulidi da mu zo mu murna, sai ku ce musu amma ga tsarin mu, don mu aboci saboda zaman lafiyar mu, kuma sun ga ba ma cin mutuncin su, ba ma zagin su, ba mu ce musu arna. To akwai ƙungiya na musamman Nurul Alamin, ƙungiyar da tana tara maulidi mai girman gaske. Shugaban su wata ya taɓa kira na ce yana tambaya ne kamar fatawa ne, akwai wani daga cikin kiristoci shi ya ce bai karɓa musulunci ba, amma maulidin annabi na burge shi. Ya yi sutura ma 'ya'yayensa gaba ɗaya irin na fitansu, in sun masa izini zai zaga. Ya ce abin ya dame su suna ta cece kuce. Na ce in ba za zaga cikin ku ku turo shi cikin mu, za mu zaga da shi, in mun zama mu ce wannan kirista ne, mu musulmai ne. Me dalili? An haɗa a harkar kasuwanci, an haɗa harkoki daban-daban. A addini wannan muna yi ne don ya fahimci kyan addinin mu bi mu. Saka wannan manzo Allah ya shigo garin, an bi shi duk salon da ka sani an yi wa annabi Muhammad. Sayyidina Anas ibn Malik yake cewa har hawa kan katanga aka yi, mata duk yan ɗaki zawatul khudur suna hawa kan katanga suna leƙen manzon Allah. Bayan kuma suna leƙe suna bin manzon Allah sallama, su ma matan suna kai da annabi. To sahabbai, kowane sahabi ya shirya, ya ji annabi ya baro Makka zai zo wajen shi, sai ya tara hanya, sai ya tsaya ya ce ya Rasulullahi ilaina ya Rasulullah. Sai dangi kan mutum 17 manyan kabila kaza sai su fito sai a ƙofar gidansu ce ya Rasulullahi ilaina. Annabi kaga muna da zaratan matasa wanda in mun aje ka da su kula da kai, duk wanda ya zo za su mai da shi. Muna da dukiya da za mu baka abinci da kaza da kaza. Manzo Allah sai ce to uha fa innaha ma'mura. A matsa gaban taguwata, umarninta daga Allah take karɓa ba daga wani ba. Kowa dai zo ce annabi ga muna, annabi ce ku barta. Sai da ta zo ta wani fili, ta zo ta ikilawai, sai ta tsaya kusa da gidan Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari nan shi kuma kawun Annabi Muhammad. Tana tsayawa a wannan kusa da gidan Abu Ayyub al-Ansari, manzo Allah sallama sai ta je ta samu wani fili sai ta tsuguna. Sai kawai ya kaji manzo Allah ya ce Allahu Akbar, nan masallaci kenan. Sannan sai aka ga ta sake tashi, sai ta sake samun wani waje ta tsuguna, annabi ya ce Allahu Akbar, nan ne gida. To a nan ne annabi sallallahu alaihi ya riƙe gida da masallaci. To amma annabi sai ya fara zama a gidan sayyidina Abu Ayyub al-Ansari. Shi kuma gidan sayyidina Abu Ayyub al-Ansari gidan sama ne. Sai Abu Ayyub al-Ansari sai ya ce ya Rasulullahi, gani ni ba ƙarfi nake da shi ba, dan ka gane cewa Allah Allah ne. Duk masu wadatan sun tsaya amma Allah bai ba su ba, sai sayyidina Abu Ayyub al-Ansari. Sai ce to annabi ni roƙon da nake yi, ka hau gidan saman kai zaman ka, zaka fi samun nutsuwa. Duk wanda ya zo mu zai gani, mu za mu fara tare shi, sannan kai kuma kana hutawanka tukunna ya Rasulullahi. Manzo Allah ce ba zan haka ba, sai dai ku ku zauna a saman. Sai na ba da misali har ya fara kuka, ya fara kuka. Manzo Allah ya ce masa ba haka ba ne, ni mutum ne mai jama'a, jama'a na ba zan so suna zuwa suna wuce iyalanka ba, amma ka bar ni a ƙasan, duk wanda ya zo za mu gaisa da shi. Sai na bai al-Ansari tukunnan ne ya samu nutsuwa. Abu Ayyub al-Ansari yana sama, in sun yi abinci aka sauko da shi wa manzon Allah, ba za su ci abincin ba sai wanda annabi ya ci zai sauko ya ɗauka ya kai wa iyalinsa, shi za su haɗu su ci. Wannan ayan Qur'ani ne ko hadisi? A su suka san da su girma annabi kawai, duk abu na girmama shi da su yi annabi. Kai Abu Ayyub al-Ansari ya ce wata rana muna cikin ɗaki a sama kawai sai wannan ya fashe, me sunan shi, tulun ruwa. Ya ce tukunyan tulun ruwa da ya fashe, ba mu da wani abin da za mu kwashe wannan ruwan sai iya mayafin jikinmu da zanin da muke lulluɓa da shi ni da matata. Ya ce wannan daren haka muka dinga shimfiɗawa a ƙasa muna matse shi dan kar ruwan ya ɗigo akan Annabi Muhammad. Haka muka haƙura da bacci, ba ruwa ba kaya, burinmu kawai kada ruwa ɗigo ya sauka kan manzo Allah ya tashi shi a bacci. Ya ce wata ran yana kwance sai wani kwano sai ya karye, sai ya yi ƙara. Ya ce haka wannan daren ya kwanan na hannun shi, tsoron shi kada wannan motsi ya ƙara wani motsi annabi ya je tashi a bacci. Ya ce haka za su taru da daddare ba su bacci, Sai su nemi gefe lungun da sun san annabi ba ta wannan yake ba, sai su je su taru su zauna a wajen. Sai in annabi baya nan ne a cikin ɗakin da su kwanta su yi bacci. Don mai bacci yana manta me yake, zai iya jujjuyawa, to ba su son su juya a saman manzon Allah. Wani Abu Ayyub al-Ansari kenan. In ka ɗauko su a sahabbai, ga irin ruwayan Urwatu ibn Mas'ud. Urwatu ibn Mas'ud wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da ruwayansa, afwan. Ya fitar da ruwayan Urwatu ibn Mas'ud. Lokacin da za a yi sulhu Hudaybiyya, annabi da ya zo shi da ya taho garin Makka, abin da ya faru da ma'aiki bayan annabi ya tsaya, abin da ya faru ya faru, an turo wani kamar ya zama security da zai duba yaya rayuwar sahabban annabi da annabi. Urwatu shine wanda aka turo shi. Urwatu yana zuwa, abin da ya gani ya ce da na zo sai na ga irin rayuwar da annabi yake da sahabbansa. A ruwayan sai ya koma wajen mutan Makka, sai suka ce masa yaya ka ga manzon Allah? Sai sun turo ne su ga nawa ne jama'a, inda a yaƙi mutane ai ba haka ake faɗo musu ba. Ya ce wallahi daga jitu Kisra fi mulkihi wa Kaisar fi mulkihi wa Najashi fi mulkihi ma in ra'aytu ahadan yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ba mu labari yaya annabi da sahabbansa. Ya ce abinda zan gaya muku, na je wajen sarkin Kisra, na je gidan sarkin Kaisara, na je gidan sarkin Najashi. Ya ce amma dukkaninsu ban taɓa ganin wanda mutanensa suke girmama shi kamar yadda sahabban annabi suke girmama annabi Muhammadu. Sai suka ce masa wai me ka gani ne kake gaya mana wannan, menene faɗa? Ya ce wallahi na je na ga idan annabi ya ɗebo ruwa zai yi alura, to sahabbai da fifi suke su kewaye shi. Ana zuba ruwan da ke bakin ma'aiki suna tara, ana zuba ruwan da yake wanke hannun ma'aiki suna tara, in an zuba ruwan kafan ma'aiki suna tara, kowa yana ba ya sha ya shafa a jikinsa. Ya ce ba wannan ne abin mamaki ba, da annabi zai ja kaki sai kaga sahabbai sun zara takwabi suna wane ka matsa, yana baka barazana wai dan kar ka zo. Ya ce kuma abin mamaki, daga annabi ya yi kaki din, wanda ya tare da hannu ba fa wai ko ina zai kai ba, ba a baya zai shafa ba, a fuskarsa nan zai goga kakin sayyidina Rasulullahi. Amma akwai wani wanda za ka yi mamaki ka gani zai zo ya ta magana ce maka ɗaya suke da annabi Muhammad. Allah ya tsare mu. Idan mutum zai ce ɗaya suke da ma'aiki, to ka gaya mini in ɗaya suke yaya ne za ka auna iyalinsa kaɗai, iyalinsa in ka ce yau ta sha kake shi, wallahi ta kwana gidansu. Ya yi aure amarya ya ce shi ustazu ne, a saboda alhamdulillah akwai fahimtar su da aqidar su, dole sai sun Wallahi ya zo a sunna.
Kuma ma ya zo a sunna?
An sha kaki sayyidina Rasulullahi. Saka to yau kafin komai ina son jarraba binki da sunna, sai ka ko kaki. La ilaha illallah. Kawai sai tofa mata kwano ce yake shanye. Ka san cewa za ta yi ashe kai ma yana aura? Sai ta san ba ɗaya bane, in ta sha ta wasa kuwa sai ta tsufa tana arzawa da yawo. Allah ya tafi kura, ya tafi mayunwacin kura zubar da yawo. Amma saboda sahabbai ne fa, to kana tunanin kuma idan ya takura wa yan agajin sa sha ba sai su masa duka daki ba su koye shi. Wallahi kana su dake shi. Amma ana auna shugaba alaihi salatu wassalamu ba da hankali bai, shi girma ne daga Allah, Allah ya girmama shi. Sahabbai a haka suka rayu da annabi. Sai na Umar ibn Khattabi zuwa yayi kawai zai wuce yana khalifa, sai ga irin mizab ɗin nan, ma'ana indarar ruwa da yake zuba na ƙofar gida na sayyidina Abbas babban manzon Allah. Kawai sai na Umar sai ya ce a cire, sai ya sa aka cire indarar ruwa. Ana cire indarar ruwan kawai sai na Abbas ibn Abdul Muttalib kawai sai ya zo. Da sai na Abbas yana zuwa, abin da ya bashi mamaki sai ce wa ya cire min indarar ruwa? Aka ce sai na Umar ne ya umarni, kuma shine khalifan manzon Allah. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace Umar zai cire abin da annabi ya sa da hannunsa. Labari ya kai sai na Umar, wannan fa indarar ruwan da yake zuba akan mutane din, annabi ne da kansa ya sa da hannunsa. Sai da Umar ya taso da jama'a da gudu yana zuwa ya kwanta a ƙasa a wannan wajen. Ya ce wallahi Abbasu ba zan daga kaina ba Sai ka hau bayana ka taka, ka hau ka mai da indararon da annabi ya sa da hannunsa. Indararo, in an ce indararo ban san ko me kuke fakira shi ba. Amma kai Umar ya kwanta ba. Takalmin da annabi zai sa in ya cire ba a ƙasa ake ajiye shi ba. A'a, sahabi ne sai na Abdullahi bin Mas'udin yana daga cikin mafiya karanta Alƙur'ani. Amma shi zai ɗibo takalmin ya sa su a damtsansa saboda kar su goge ƙasa. Domin takalmi kafan annabi ne. Kuma in ya saka a ƙasa in za a sa to kuma Allah zai fara yake shi. Domin in yana tafiya ba ƙasan kai ki taka ba. Ka annamal ardu tudwa lahu. Zaka ga kana tafiya yana tafiya amma ƙasan ba irin naka yake takawa. Wannan shi ne Annabi Muhammad. Wulan Mushi Ibrahim ya nuna mana mu girmama Annabi Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi bashar man rama zalika sabbi. Manzon Allah bawan Allah ne, amma ba a kamanta annabi da kowa. Duk wanda kaga yana so ya kamanta wani da annabi, wannan wawa ne. Saka wayanda suke ce su annabi kaman su ne, idan mutum ya ce annabi ne mutum kaman kowa ya ridda. Duk wanda ya ce wane ya ce annabi mutum ne kamar kowa bai ƙara komai ba, ya ridda riddadde ne. Domin Alƙur'ani ma da ya ce inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Shi yasa abu na ƙarshe da zan cike muku, sahabbai dan Allah ya nuna musu karatu, lokacin da suka dinga aka zo ana azumi, annabi yana so ya karantar da su wancan basharun mislukum din fa ba da ko ake ba, da su ake yi. Hatta har ne in ka ce mishi annabi mutum ne amma ana mai wahayi, ma'ana an goge mutum ɗin kenan, ko ba haka ba? To shi sayyidina Rasulullahi sahabbai suna tare sai suka zauna kawai, an zo za a sha ruwa, annabi sai bai sha ba, su ma suka ki sha. Hadisin al-Imam Muslim. An yi azumi ne fa, an kira sallah a ka'ida da an kira sallah sunnan maza Allah da wuri yakan ɗauki abu ya kai baki, don annabi baya jinkirta buɗe baki saboda kar al'umma su sha wahala yake wannan. Kawai sahabbai suka ce, ah, yau annabi fa ba mu ga ya ci komai ba, jiya ma ba mu ga ya ci komai ba. Kawai suka ce, ah, wallahi haka ne ko jiya bai ci komai ba. Sai suka ce to mu gaskiya ba za mu ci ba. Ba za ku ci ba? Suka ce ba za mu ci ba, ai bai ci ba. Aka zo aka kira asubahi, sahabbai manzo Allah bai suru ba, suka dinga tambaya annabi bai suru ba, suka ce ai ba wani suru da za mu yi, manzo Allah ne. Su tsaban koyi ne haka, ba suna yi dan duɗe ba ne. Wasu gari aka kira sallah, ma'aiki bai yi buɗe baki ba. Su sahabbai suka ce to ai ba za su yi buɗe baki ba. Aikan dare sai ka ji an ce wani sassaɓi ya rufe shi,
Allahu akbar.
wani mashashara ta kama shi, wani kaza. Sahabbai aka yi washe gari, manzo Allah sallama sai aka ce ai wasu kan ma ba za su yi azumin ba ma, sun ja musu, sun ja kansu. Manzo Allah ya tara jama'a ya hau kan minbari, ya ce wa jama'a bayan an tara ya hau minbari, ya ce musu ayyukum kamisli, a cikin ku akwai kamar ni?
Inni lastu
Inni lastu ka hay'atikum, ni ba kamar ku ba ne. Inni lastu kamithlikum, ni ba irin ku ba ne. Inni ni ɗin nan ana ciyar da ni a wajen Ubangiji na, ana shayar da ni a wajen Ubangiji. To zai yi bacci da mu a duniya amma na wajen Allah a yanda Allah yake. Sannan kuma zai zauna da mu a duniya. Sai annabi ya ce ba dan an ga wata ba, ya ce da na zarce ba zan sake cewa ba zan sake sha ba. Daga nan ne sahabbai suka gane karatun da kurman baki. Saka duk dan sunna, minti 5 ya rage? Duk dan sunna a yanzu, to abin da muke buƙata in ya dage ce maka shi kamar annabi ne, ba matsala. Mun ce ka girma annabi ka ce to sai mu ɗauko sunnonin annabi mu ɗaura maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zama da yunwa na irin wa'innan kwanakin, to shikenan sai mu ɗauke ka mu saka ka a ɗaki. Ahlus sunna ne kai, zaka kwaikwayi annabi a komai, shikenan shiga ɗaki kawai, kulle shi, ku sa ido, kuna tura mai ruwa yana alola. Kuma shi kuwa ai ko ya sha ba akwai CCTV ba, kai kuma ba shi ta sha cikinsa kumbura zai yi, kuma shi ta sha.
An ce wani bawan Allah ya zo ya koka, ya ce akramakallah, ni ba ni ganin manzan Allah, in an ce ai kaza na kan yi, amma ban ga manzan Allah ba. Ya ce to ka zan saka ka halwa za ka ga annabi. Da ya zo ya saka shi halwa, yana zaune, in an zauna ya ɗan leka sai ce yaya, sai ce to wallahi dai har yanzu. Ya ce to babu komai. Sai dai ɗan kwana ɗaya na biyu kawai sai ce kar ku shiga mai da ruwa, kai mai dambu. Rana akai mai dambu ya ce koshi, kuma ga halwa yake. Yau wuni dai yana jin kishi ba a kawo ruwa ba. Yau ya ce a shi ya ce a bari kar a kawo ruwa kawai a ci gaba da wuri. Washe gari da safe shehin yana zuwa ya tashe shi. Ya ce wallahi kar kalla ce ne farki na ta shan ruwa a kogi. Ya ce kana ta shan ruwa a kogi, ya ce da shi kake kwana a zuciyanka. In ka sa annabi a zuciyanka za ka gan shi. Saka yan uwa mu sani kwanan annabi ake a zuciya. Kwanan annabi ake a zuciya. Shi yasa za mu ji Maulan Musho yana ce hawal Mustafa al-Mukhtari khalada mudmari wa kulli wa juz'i fa wa sirri wa mazhari. Idza da'a dawul badri miltu li dhikrihi wa adhkuruhu fi kulli mar'an wa manzari wa adhkuruhu inda al-bala wa naqidi wa adhkuruhu gaibati misla mahdari wa adhkuruhu inda al-agani wa izhala mazaqu fa huwa umri muzaqi. In na samu ruwa mai daɗi ma da na sha sai in tuna manzon Allah. In na samu abinci da na ci in tuna Annabi Muhammadu. In na ga kyawawan abin da na gani, duk abu mai kyau na gani sai walastu ara mustahasanan gaira wajhi. In na ga mutum mai kyau sai in ce kai yanzu wannan ma mai kyau ne, to yaya kyan annabi yake, kai babban lamari. In na ga mutum ko me na gani fa ni annabi yake mai da ni, ko mai annabi yake mai da ni. Wai yasa yake faɗi cewa idan ana maganan shehu wasu suna cewa ai shehu ba annabi ba kansa ba a diwani. Mutumin da yake cewa walaita rasulullahi kana musairan barhama nara, yace ina ma da annabi ya kunna mun wutar bege ta babbaka ni naran khalidan, ya ci gaba da kunna mun wutar bege ta babbaka ni in dawwama a cikin begen kulla mas'ali. Kai yace walaiti walaiti ya kassi ɗai ne idilai ne fauka. Yace ina ma, ba kun san Hausa sa ce ina ma ina ma ba, wani sai ce ina ma in zamo a ka san in ka je masallaci ka ce ina ma ina ma, to su zaka ji wani ya ce ina ma da shi ne kaza, ba ina faɗa ba. Amma shehu ina ma ina ma walaite kasib ɗai ne, ina ma in zamo sayyidina Hassan da Husaini. Shehu me ya burge ka? Yace idilai ne fauqahu. Annabi in yana sallah wata ran sayyidina Hassan da Husaini suka zo su hau wuyan manzon Allah. Sahabbai suka ce a yau kan sallah ta yi tsayi, waye me ya faru? Suna dagoya su ga sayyidina Hassan ne akan annabi ya koya kan wani. Manzon Allah ya ce ana sallah Imam Hassan ne ya hau wuyana, ba na son na daga shi, shi yasa aka ci gaba da sallah haka. Idilai ne fauqahu. Kai walaiti walaiti arakun, ina ma in zamo aswaki annabi ya goga ni ya hurgar da ni lil amin al mubashir. Walaiti yawman kuntu shurbata mai, ina ma ko so ɗaya in zamo ruwa annabi ya ɗauki ruwan ya sha ni sur kawai shikenan an wuce ni. La ilaha illallah. Walaiti akuni lawma turbata na, kai ba haka ba, ina ma annabi ya bigi kura da takalminsa in ta tashi zama ni ne kuran na kare shikenan. Allah ya kara mana san annabi, Allah ya kara mana san manzo Allah. Insha Allah muna fata Allah subhanahu wataala ya kara mana son soyayya, ya maimaita mana wannan haduwa, ya mai da mu lafiya, taron da kuma za mu yi gobe Allah ya sa mu gama lafiya. Albarkan annabi Muhammadu, albarkacin alqur'ani. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.